Masu kallon da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Muhammad, ya kai ziyara a babbar asibitin Reference da ke jihar Maradi domin ganin halin da jami'an tsaro na jandarma suke ciki biyo bayan hatsarin motar da suka samu a kan hanyar su ta Age ya zuwa Maradi. Nana Hadiza Labo ta aiko mana da rahoto a kai.
Jandarmun da suka rako sojojin ƙasar Faransa zuwa iyakar ƙasar Chadi sun samu hatsarin mota ne a jiya bisa hanyar su ta dawowa a ƙasar jamhuriyar Nijar a kilomita 7 daga gundumar Age. Da jin wannan mummunan labari, yau da sahe gwamnan jihar Maradi da ke tare da rakiyar mataimakin shi na biyu, Malam Ilyasu Nomau, da kuma shugabannin rundunonin jami'an tsaro da sauran makarrabansu suka kai ziyarar gani da ido don ganin irin halin da jandarmun suke ciki, inda a ƙarshen ziyara Kanal Munkaila Idrisa, shugaban rundunar jandarmu ta Maradi, ya muna ƙarin bayani.
Sun yi accident, mota ta hwadi, akwai mutum bakwai ciki, don duk sun jimu. Don mutanen da suna tare da su, waɗannan abokai da suna tare da su, sun kai su asibiti na Agiye. Daga can sun ce wallahi waɗannan ba su ya musu, sai mu kawo ambulance a kawo su nan hospital de reference. Don nan mun da ko ambulance uku, su sun ɗauki biyu, mun ka kawo su nan. Mun ce da sun zo nan kawai su zo hospital de reference, kuma haka an ka yi. Da kun gani yau da sahe gwamnan jihar ya zo ya gane su, ya kara musu hamzari.
Alhaƙiƙa tun lokacin da sojawan ƙasar Faransa suka soma wuce a bisa hanyoyin ƙasar jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Chadi, jami'an tsaronmu ke musu rakiya har ganin sun fice lami lafiya daga wannan ƙasa tamu, kamar yadda magabatanmu na ƙasar jamhuriyar Nijar suka buƙata, kuma haka kazalika 'yan ƙasa suka ɗauki alkawalin yin haka. Wannan haɗari na motar jandarmu da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, Allah ya kawo shi da sauƙi don babu wanda ya rasa ran shi. Sai neman addu'o'inku 'yan ƙasa da Allah taimaki ɗaukacin jami'an tsaronmu, ya kare su duk inda suke da sheri, ya kiyaye su har kullum tare da ba su nasarori duk inda suke a fagen daga domin tsaronmu da dukiyarmu. Sai neman Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba waɗanda suka samu ciwo a fagen daga lafiya da kuma ƙarfin jiki ingantacce.
Gwamnan birnin Yamai, Birgediya Janar Asman Abda Haruna, ya gana da wakilan sarakunan gargajiya, wakilan malaman addinai da kuma 'yan ƙungiyoyin farar hula da na ƙungiyoyi masu zaman kansu cewa da ONG ONG, inda ya musu bayani akan yadda ake tsarin nan na gidauniyar ceton ƙasa cewa da FSSP, wanda kuma ya musu bayani akan manufofin da gwamnatin ya sa a gaba, kamar yadda za ku ji wannan fasarar da ɗan jarida Alhaji Mamman Barmu ya mana.
Gidauniyar da an kafa ta ne ranar 11 ga watan Oktoba na shekara 2023, kuma bisa kamar yadda ce nazari da irin mayya-mayyan magabatan ƙasar nan suka yi ne na ganin cewar ita wannan gidauniya idan an yi ta, ko shakka babu za ta kawo ƙoƙari ta fannin jami'an tsaronmu waɗanda ke faɗi tashin ganin Nijar ta zanna lafiya, ta tashi lafiya. Maganar tsaro a cikin ƙasar nan da yawa kwasan shi ne sojoji suka sama gaba. Musamman akwai magana ta kiwon lafiya, shi ma yana daga cikin abubuwan da yau jama'a suke kuka da shi, suna son su ga sun samu ƙoshin lafiya daga meme, sannan ga abinci, bugu da ƙari kuma ga ilimi. To duka waɗannan abubuwa idan an duba ba su iya tabbata da mu ce sai mun tara hannu a ba mu. Dole ne kuma wajibi ne a gare mu ya zamanto mun yi wani abu hoɓɓasa, musamman ma mun ƙirƙiro da kamar irin wagga babbar gidauniya da aka ƙullo. To su wai ita wannan gidauniya ta ƙaƙa ne ake samun kuɗi suna shiga cikinta? Da farko idan an duba akwai magana na ɗan abun da ake samu cikin man fetur, sannan kuma akwai ɗan abun da ake samu musamman ma a wajen, wato kamar abin da ake samu musamman a wajen 'yan gidan waya ta da gidanka, wanda yanzu haka tace suna nan ma suna nazarin ganin irin yadda mutum da son ka ba a tilasta maka ɗan abun da za a yadda maka bai wuce dala 2. Saboda haka wayar tafi da gidanka suna nan suna shawarwari ganin irin yadda za a kawo ƙoƙari ta wannan fanni.
Sannan kuma ta ce akwai maganar ɗan abin da ake fiddawa daga cikin tikiti, wanda duk zai balaguro daga wani gari zuwa wani gari, 'yan gidan kar ina ganin sun ba da haɗin kai a hidda wani ɗan abu. Ko da yake ta ba da wani misalin cewar akwai nazarin da za su yi zuwa gaba, abin da za a hidda sai ya yi wanda ake yanzu. Ta ma da misalin cewar abin zai iya kai ma watakila har kusan jika 200 an duba. To wannan ko ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma ba ƙaramin alfanu ba ne ga cikin ƙasa. Sannan kuma a cikin abin da ta faɗi har wa yau, ta yi magana akan kamar masu balaguro a cikin jirage. So shi kuma wannan akan iya hidda jika guda a cikin tikiti, kuma ga shi ma ba ƙaramin tasiri ke ga wannan al'amari ba. Sannan kuma akwai abin da ake fiddawa musamman daga cikin, na magana waya tafi da ganin akwai kashi 10% na kamar abin da ake hidda daga cikin kwanan da ake yi a cikin maye-mayen otal, tunda Allah ya wadatar da ƙasar nan da maye-mayen otal yanzu haka a cikin faɗin ƙasa. Hakika kuma akwai maganar 'yan gida da na ciki da na waje, dare da rana suna kawo nasu ƙoƙari da wasu manyan furoje, da kuma haka zalika in an duba wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma wasu ƙungiyoyi na jama'a daban-daban. To iri-irin waɗannan abubuwa ta wannan fanni ne musamman ma ake samun kuɗin shiga yau da gobe. Ta kuma yi magana cewar bisa la'akari da babbar hukumar ceton ƙasa ta yi ta sojoji, yana da kyau a ce wannan gidauniya idan an kafa ta, irin matasan ga ba dare ba rana da suke zaman durshin da na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, ya zamanto bayan komi ya tafi daidai, to shin me za a yi musu su gani a ƙas? Tunda Allah ya daɗe yana shuka ruwa ƙasa tana shanyewa, kusan har yanzu matasa ba su gani a ƙasa ba. To amma a wannan karo ba mamaki matasa su ga abin da zai biyo baya, musamman ma da su da yara. Ta kuma yi zancen waɗanda bayan Allah 'yan uwanmu da abu ganin tsaro ta sa suka bar matsugunansu suka koma wurare daban-daban, tunda abu ne mai ban tausayi. Shin me ya kamata su ma a ce an yi musu? Me ya kamata, wani ɗauki ya kamata, da tallafi ya kamata a ce an yi musu? Ta ce babban abin da za a yi, duk abin da za a yi bisa umarni ne na babban majalisar ceton ƙasa. Sannan babban sakataren majalisar ceton ƙasa, secrétaire permanent a harshen Faransanci, shi ne ke da 'yancin hurumin sa hannu ko da wani abu zai hita a cikin wannan babban asusu.
Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya gana da ministan makamashi, ministan ma'adanai na ƙasar Burkina Faso wanda ake ce da shi Simon Pierre Boussim, da ministar ma'adanai da haƙo da ruwa ta ƙasar Mali cewa da Madam Bintu Kamara. Makasudin ziyararsu a nan ƙasar Nijar shine sun zo ne domin halartar bikin nan da aka kaddamar na aikin nan na Agadem. Sannan sun yi amfani da wannan dama da suka nemi su ma su wato shiga cikin wannan tsari wanda kuma ƙasashen biyu na ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali za su ci su ma amfanin su. Ministan kula da sha'anin kuɗin ƙasa da tattalin arziki ya gana da tawagar asusun ba da Lamuni na Duniya wanda ake ce da shi FMI kamar haka. Ƙungiyar farar hula mai suna Afrique Sans Frontières ta fitar da sanarwa inda ta bayyana cewa ranar 5 ga wannan watan da muke ciki na Nuwamba, cewa da ranar Laraba, za su yi zaman dirshin a harabar ƙofar ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta cibiyarta da ke nan birnin Yamai. Wannan kinkwa da zumar sai an kakkaɓe takunkumin da aka kakaba wa ƙasar Nijar. Abdurrahman Larwana ya yi mana ƙarin haske a dangane da wannan sanarwar.
Muna nan muna ziyarce-ziyarce kamar yadda kun ka gani, mun je duka wajen 'yan uwanmu na ƙasashe daban-daban. Kuma jiya mun fara zuwa wajen sarakai don saboda mu gansu. An ba mu shawara da sarakai da malamai da uwayenmu na cota su kai ma Najeriya godiya bisa ga yunkurin da sun kai na neman sasanta mu, kuma sannan mu yi musu jaje dangance da gobarar da sun ka samu da wannan babban kamfanin su na ba da wutar lantarki ya ƙone. Ba don sun yanke muna wuta ba, Za mu yi shu kamar mun ji daɗi dangance da gobarar da sun ka samu. Cikin wannan tahiya mun ka ce tun da yanzu hukumomin CEDEAO suna nan suna shirin zaman taro cikin wata na Disamba wanda zai kawowa zai kamawa. To ga wanga lokacin ne muke da dama mu yi yunkuri don saboda su san da sanin al'umma sai da yawo ce duka gaba ɗaya take wanga yunkurin don saboda a ɗage mam Nijar takunkumi kuma a ɗebe mata wannan liƙe bakin iyaka da an kai, don saboda ba 'yan Nijar kaɗai ka wahala ba. Kun gani wa'anga duka sauran 'yan ƙasashen haɗin gwiwa ƙasashen Afirka ne na ECOWAS muke tare da su, don saboda su ma suna wahala, ƙasar su can tana wahala kamar yadda Nijar ke wahala. Kuma mun zo mun ga ministir mai kula da sha'anonin Nijar a ƙasashen waje, cewa da ministir des Affaires étrangères, inda ya yi na'am da wagga tahiya tamu kuma ya rungume ta, ya ce zai yi haɗin gwiwa don a jita. Kuma yau mutanen Benin da Najeriya da sauran ƙasashe su ne suke wahala bisa wagga iyaka da an ka liƙe. Yau an ka ɗoka mace ta Benin wadda take sai da garin rogo, take sai da tapioca, take sai da doya, take sai da kayan ɗanye, yau ba ta samu ta sai da su, kaso ta ta tsaya. Yau su suke kuka hiye da mu. To don haka muna son 'yan Nijar su gane mu wagga tahiya da muke ciki ita ce ake ce ma démarche citoyenne, ta 'yan ƙasa ce kwansu da kwalkwatansu. Bayan ma horon shi ta fara jaye sojojinta, mun kaga mun samu sarari, sai muka ce to yanzu ko muna son mu yi zaman taron nazarin shinhiɗa shiƙan zaman Nijar, to ba mu iya shi in babu natsuwa. Kenan kuma in akwai wanga takunkumin, akwai iyaka liƙe, ba za mu samu natsuwar da za ta ba mu aikin da za mu yi nazari ba. Nazari bai yayuwa cikin kunki, ba wuta, babu halaka tsakankaninmu. Yau in ba dan wayoyin sadarwa ba, yau da ma an kace mu sam. Yau inda ba mu yi kusaha ba, ko da 'yan ƙwarin gwiwar farar hula sun kai lokacin da an kai coalition équité qualité contre la vie chère, aka zamna an kai rijejeniya, muka ce sai an sake dokokin da suke kimtsa aikin petrol da sinadarin uranium, wanda ya ba mu yunkurin yau muka hiddo man feta namu. Ku diba yau inda ba ma da man feta yau namu, yau wanga takunkumin da an ka samu na kaka za mu kashi ya jama'a.
Daga cikin wannan ƙoƙarin da suke yi, ƙungiyar ta Afrique Sans Frontières sun kai ƙorafinsu gurin mai martaba sarkin Murya Mutari Musa domin neman shawarar shi a matsayinsu na wakilan talakawa.
Sai mu ce faɗuwa ta yi daidai da zama, tunda déjà mu muna bisa kan wannan hanyar akan ƙungiya ta sarakuna ta Afrique de l'Ouest. Za haka nan mun wasiƙa mun aika wa shugabannin ƙasashe da wannan nan, kuma mun aika shugaban ECOWAS bisa muna so ƙungiyar sarakuna ta Afrique de l'Ouest qui concerne les souverains et les rois de l'Afrique de l'Ouest. Donc suna so su gani yadda za su kawo nasu taimako don a walwale wannan matsala wadda Nijar take ciki. Kenan alhamdulillahi, wannan yadda na gaya muku faɗuwa ta daidai zama, kuma muna kawo goyon baya, kuma za mu yi aiki tare da ƙungiyar ta su Maitre Larwana don mu samu mu cimma burin namu. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya sa ƙasa tamu ta fita daga wannan abin da ake ciki. Allah ka lafiya.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da waɗanda suka taya muka gabatar da shi tare da taimakon Alhaji Bizu Abubakar da kuma Baro Arzika da ya shirya mini, ni da na gabatar ke muku fatan mu huta lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da za ku gamu ɗauke da wasu sababbin labaran da rahotannin.